Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Matasa a Yau, wanda ni Yarima Shahid zan gabatar muku a wannan gidan TV na Resist Online TV da ke manhajan YouTube. Domin ƙarin bayani ko neman mu, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 08030704570. Yanzu kuma bari mu shiga kai tsaye cikin shirin namu na Matasa a Yau tare da baƙuwar tamu na wannan mako. To baƙuwa, a madadin masu kallo da saurare muna yi miki barka da shigowa cikin shirin Matasa a Yau, kuma masu kallo da saurare suna dakon su ji sunan baƙuwar tamu da bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hauwa Adam Suleiman, wacce aka fi sani da Jidda Rasha. Ina yi wa ɗaukacin waɗanda suke biye da ni a daidai wannan shirin da ake gabatarwa fatan alkhairi.
To Malama Hauwa'u, masu saurare da kallo sun ji sunanki, saura kuma ki ba da taƙaitaccen tarihin rayuwanki.
Kamar yadda na faɗa tun farkon shiri, na ce sunana Hauwa'u Adam Suleiman, wacce duniyar marubuta da kuma sararin samaniya ta fi sani da Jidda Washa. An haife ni a jihar Rivers State a shekara 1996 miladiyya, a ranar 26 ga watan 12 a unguwar Gambia a cikin wata ƙaramar hukuma ta Ikwerre. Amma ni asali na 'yar jihar Kano ce, cikin ƙaramar hukumar Gaya. Na yi karatuna na primary school duka a Port Harcourt a wata makaranta mai suna Promise Nursery and Primary School. Daga nan na halarci makarantar allo har ma da islamiyya, inda na samu sauƙar Alkur'ani mai girma da kuma wasu daga cikin littattafai na addinin Musulunci. Sannan na zo na fara karatuna na junior secondary school a wata makaranta ta mata zalla, ana kiranta da suna Rumeme Girls Junior Secondary School, Ajib. Bayan na kammala, inda Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, bayan mahaifiyata ta kammala iddata da ta kaba, inda muka taso muka dawo jihar Kano, muka yada zango a wata ƙaramar hukuma ta Kumbotso cikin wata unguwa ana kiranta da suna Sabuwar Abuja. A nan ne na ɗora karatuna na secondary, wato senior secondary school, a wata makaranta mai suna Fatima Muhammad GGSS Gyaɗi-Gyaɗi. Bayan na kammala makarantar, inda na halarci makarantar gaba da secondary school mai suna Kano State Polytechnic Management, inda na karanci Public Administration, na kammala cikin ƙoshin lafiya. Bayan na kammala, har wa yau, ka san an ce shi gwagwarmaya, muka ci gaba da karatu. Na tafi makaranta ta kwalejin ilimi, ana kiranta da suna Sa'adatu Rimi College of Education, inda na karanci English Economic. To a nan muka tsaya, inda kuma yanzu muke sa ran za mu ɗora har inda Allah ya ce za mu tsaya. Bayan haka aka ci gaba da gwagwarmaya na rayuwa, na faɗi tashi ta yanda za a yi mutum ya zama cikakken mutum. Ka san mutum in ba sana'a to shi ba mutum ba ne ba. To alhamdulillahi, zan iya cewa ina da fields a ɓangarorin abubuwa da dama na ƙirƙira, kamar ni mai ɗaukar hoto ce, ni marubuciya ce, ni mawaƙiya ce, sannan kuma ni 'yar kasuwa ce kuma ina aiki. To wannan yana daga cikin gwagwarmaya na rayuwa da muka sha kafin mu kai ga wannan matsayi. Wannan dai shine takaitaccen tarihi na kenan.
Masha Allah, Malama Jidda. Ashe dai baƙuwar tamu ta sha gwagwarmaya. Malama Hauwa'u, idan mun tashi ɗaukan hotuna za mu zo gare ki. Malama Hauwa'u, me ake nufi da matasa? Me kika fahimta da matasa?
A bisa tsokacin da zan ɗan yi a kan me ake nufi da matasa.
Ko kuma in ɗauko ma kacokan in ce matashi. Abin da ake nufi da matashi, ana magana akan wani saurayi wanda yake as a neutral position. Ku yi mini afuwa, Hausan sai a hankali. Wanda ya zan iya wasafa wannan fassarar yadda za a fahimta. Matashi kamar wanda shi bai kai ga gargara ba, sannan kuma shi bai kai ga irin ƙasa, ko kuma in ce wanda yake ganiyar jin kansa matashi ne. To abin da ake nufi kenan da matashi a taƙaice.
To a matsayinki na matashiya, akwai wata ƙungiya da kike ciki? Idan akwai, me sunan ƙungiyar kuma me ya ja ra'ayinki kika ga ya dace ki shiga ƙungiyar ko kuma buɗe ƙungiyar?
Akwai ɗimbin ƙungiyoyi da nake ciki wanda gaskiya ba zan iya kafin ɗinsu ba, ba zan iya ƙirgo iya adadin ƙungiyoyin da nake ciki ba. Amma zan iya ƙirgo maka wasu daga cikin waɗanda nake da muƙamai. Kamar a nan, tunda ni a ƙaramar hukumar Kumbotso nake a jihar Kano, ni ce gender officer ta ɗalibai ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan akwai wani ƙungiya ana ce mata Kano State Youth Ambassadors. Ni ce coordinator ta wannan ƙungiya. Baya ga haka, akwai wata ƙungiya kwanan nan da ta bani muƙamin woman leader ta national, wanda wannan ƙungiya ƙungiya ce ta siyasa, Youth Support Political in Nigeria sunan wannan ƙungiya. Amma kuma ƙungiyar da nake jin daɗinta, wanda nake kallon tana da beneficiaries masu ɗimbin yawa, sannan kuma nake alfahari da ƙungiyar, wanda abin da yasa nake alfahari da wannan ƙungiya, tunani ne tsakanin mutum ɗaya zuwa mutum biyu. Wato ba zan manta da ranar 1 ga watan 9 ba, inda ƙawata ta same ni, wato Rahama Sabo Usman, ta ce mini, "Jidda, me zai hana mu buɗe wani ƙungiya da mata za su dinga cin gajiyar wannan ƙungiya, ƙungiyar ta dinga tallafa musu ta ɓangaren koya musu sana'o'i da ba su jari?" Masha Allahu, na yi marhaba da wannan shawarar da ta ba mu. Na ce wannan ai ba abin da za a tattauna ba ne a cikin waya ko WhatsApp, saboda lokaci ma ba zai isa mu yi wannan tattaunawa ba, saboda muna buƙatar mu tattauna akan manufofi ta yadda za mu ɓullo wannan ƙungiya. To alhamdulillah, muka sa rana, ni da ita muka haɗu, ni da ita muka fara processing ɗin duk wasu abubuwa da ya danganci na ƙungiya, har muka ba mu wannan ƙungiya suna Females Youth Development Concern Arewa. Sunan ƙungiyar kenan, wanda ƙungiya take aiki shekarunta ɗaya a duniya da wasu watanni, amma ƙungiyar ta samu nasarori masu tarin yawa wanda ba zan iya ƙirga adadin nasarorin da ta samu ba, sai dai zan ɗan faɗi wasu a taƙaice. Ƙungiyar ta kai wa marayu ziyara a ƙauyuka, ta tallafa musu da irin kayan masarufi da kayan wanki da kayan sakawa. Sannan ƙungiyar tana tallafawa masu rangwamen gata, waɗanda ba su da gata, za ta ɗauki 'ya'yansu ta ɗan kai su irin guri na shaƙatawa, saboda ka san akwai yara da yawa a Kano, ko in ce a arewacin Najeriya, wanda ba su taɓa zuwa irin guri na shaƙatawa ba su ɗan ga wasu abubuwa. To ƙungiyar za ta iya ɗaukan yara ta kai su gurin domin ta sama musu walwala da jin daɗi. Sannan kuma ƙungiyar takan shirya taron bita, wanda a yanzu ƙoƙarin da take son yi kenan a wannan shekara da za mu shiga ta 2022 ga mai yawan rai. Tana so za ta shirya wani taron bita bi iznillahi ta'ala, ta gayyaci matasan matan Arewa a zo a zauna a yi abubuwan da ya kamata, a koya musu sana'o'i, sannan a ba su jarin da za su je su dogaro da kai. Sannan kuma ƙungiya tana tallafawa mata, iyayenmu kenan. Abin da ya danganci tallafawa ba ta ɗauke wa kowa ba, in dai ke mace ce, walau tsohuwa, yarinya, in dai kina cikin wani hali na buƙatuwa, to ƙungiyar insha Allahu za ta taimaka miki. Kaɗan daga cikin aims and objective ɗin da ƙungiya take samu kenan. Alhamdulillahi, zan ɗan iya dakatawa a nan gun kan na cika ka da surutu, masu saurare su ce Wannan baƙuwar taka ta cika surutu.
Malama Jidda, wane mutum, ai kina faɗan abubuwa ne masu muhimmanci, ba mai cewa kin cika surutu. Da ma za a kwana ana kina ba da tarihinki da bayanai, masu sauraro za su ci gaba da sauraro.
Ƙungiyar zallan mata ne ko har da maza a ciki?
Ƙungiyarmu iya zallan mata ne, babu maza a cikinta a madadin ko member ko wani patrons. Duka patrons ɗinta, wato iyayen ƙungiya, duk mata ne. Sabida ai females muka ce, kuma youth, ana magana akan matasan mata masu jini a jika. Ba wai an zo an ce iya youth ba. Idan aka zo aka ce youth, kaga ba a yi differentiating ba, is it feminine ko kuma masculine, ko maza ko kuma mata, a'a. Kawai aka ce females youth, ƙungiyar matasan matan Arewa. To idan ma zan iya cewa akwai maza, eh, akwai maza, amma suna ɓangaren advisors wanda muka buɗe wani group haka a WhatsApp muka saka su a ciki. Idan muna buƙatar shawarwari, alhamdulillah, sukan ba mu gudunmawarsu na shawarwari, kuma muna amfana da wannan shawarwarin da suke ba mu ƙwarai da gaske sosai kuwa. To wannan shine a taƙaice abin da zan ɗan iya cewa a nan gurin.
Masu saurare, kar ku manta dai kuna sauraron wannan shirin Matasa a Yau ne a gidan TV Resist Online TV wanda yake manhajan YouTube. Bari mu shaƙata kafin mu dawo. Mun gode.
Mu ne manya na gobe, Allah sarki matasa, ni ina kishin matasa, dan mu ne manya na gobe. Eh, kome zan yi a farkon sa sai na sanya Ubangijina. Allah, ni kai kake bani, ƙara mun dan annabina. Eh, wani aiki ne na ɗauko akan mu matasa 'yan uwana.
Idan matasa mata na son shigowa wannan ƙungiyar taku na mata zalla, wane mataki za su bi kuma a ina za su same ku?
Idan matasa mata suna son su shigo wannan tafiya tamu mai albarka, wannan ƙungiya da Allah ya saka mata albarka, sannan kuma iyaye ma suka saka mata albarka, ba wani abu ba ne mai wahala ba. Kawai idan mace matar aure ce, muna buƙatar yardar mijinta. A cikin form ɗinmu akwai inda mijinta zai sa hannu. Kaga mun san cewa he is aware matarsa za ta shiga cikin ƙungiya. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan budurwa ce ko bazawara, akwai inda mahaifiyarta za ta saka hannu domin mu san cewa da amincewarta ta shigo cikin wannan ƙungiya. Kuma wani abin da zai baka mamaki da jin daɗi na wannan ƙungiya, idan za a gabatar da wani meeting, taro kenan mai muhimmanci da ƙungiya za ta zauna da membobinta da shugabanninta za su zauna su yi, abin da zai baka mamaki shine ƙungiya ba wai ita za ta kira ba, duk da dai za ta ga an yi posting a cikin ƙungiya group kenan, amma za ta sa waya ta kira iyayensu ta sanar da su cewa za a yi meeting a rana kaza, ƙarfe kaza, a guri kaza. Idan wacce tana da lokaci, muna so ta halarci wannan meeting ɗin. To yanzu duk wata matashiya da take so za ta shiga wannan ƙungiya, abu na farko da za ta fara yi kenan, za ta siya form ₦700 wanda za a ba ta ID card a ciki. Idan ta shiga, idan ta siya ta cike ta dawo mana da shi, shugaba ta saka hannu, magatakarda ta saka hannu da dai sauran wasu abubuwa. Wannan da shi ne babban matakin da za ta fara yi kenan. Tana yin haka, ƙungiya na ba ta ID card, ta zama cikakkiyar member wanda ita ce za ta samu tagomashin wannan ƙungiya. Insha Allahu idan wani abin alkhairi na offer muka samu na gwamnati ko wani abin da haka, in dai har muka dube ta muka ga yanayin abin da ya danganci shelters nata, sai mu ɗauko ta mu bata wannan aiki. Wannan shine dai a taƙaice.
Wani kira za ki yi da mata masu zaman banza?
To, kiran da zan yi da mata masu zaman banza, bari in ɗan buɗo ko kuma in ce bari in ɗan baje koli na da wani waƙa da kakanmu ta yi.
Barmani Coge, inda take cewa ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Wannan gaskiya ne. Wato in ka ɗauko wannan waƙar ka mai sharhi, za ka gane cewa kakanmu ta yi gaskiya. Domin ta faɗi gaskiya. Mace mai zaman kashe wando, ko in ce zaman kashe zani, ko a al'umma, gaskiya raini yana yawan shiga tsakaninsu da al'umma. To kullum za a yi ta ganinta a gida, ko kuma ita ce can yawo wancan gidan, ita ce can yawo maƙota. Ta ya za a ganta da mutunci? At least ko saurayi ne ya zo gurin mace, the first thing abin da zai fara tambayar mace, shin kina wani sana'a ne? Idan ta ce masa eh, ina sana'a, wallahi azim zai ɗauke ta da muhimmanci akan ta ce masa zaman dirshan nake yi, wato zaman kashe wando. To zan ɗan jawo hankali ga mata, musamman masu girman kai. Ka san a mata akwai masu girman kai, su ne asalin tushen mata masu zaman banza kenan. Ina ɗan ja hankalinsu da su yi haƙuri. Abin da ya danganci sana'a ko ma wane iri ne, su samu su rinƙa yi. Ba a lokaci ɗaya mutum yake zama wani ba, sai ya bi wasu matakai na rayuwa. Saboda wani in ya gaya maka gwagwarmayan da ya sha na rayuwa kafin ya zama shi wani ne a san shi, har a dinga faɗin ai wane wane ne, sai da ya bi wasu matakai masu tsayi kafin ya zama wani. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alkur'ani ya faɗa ya ce, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode mini sai in ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka kafirce mini, lallai azabata mai raɗaɗi ce. To duk ire-iren waɗannan abubuwan dole sai an yi haƙuri da su. Idan ba kya sana'a, ki yi haƙuri, 'yar 3,000 ki, akwai abubuwa irin ƙananan sana'o'in nan na cikin gida, ba za ki raina su ba. Ɗan haƙin da ka raina, wataran shi zai maka amfani. Ɗan irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce a fara, kuma ƙungiyarmu tana koyar da su, kuma za ta ɗan iya ba ku jari ku je ku ɗan fara yi domin abin ya zauna a kanku. Ana ɗan yi, ana ɗan yi, wata rana sai dai ki ji an ce kin buɗe kamfani. Abin da muke fata kenan, mu ga Arewa tana ta ci gaba, mu ga kamfanonuwa a dinga tambaya a ce wannan kamfanin na wane ne? Kawai a ce ai na wata matashiya ne. To wannan shine ƙudurinmu da muke so. A don haka ina jawo mata matasa hankali, don Allah don Annabi su nutsu su kama sana'a, domin sana'a ta fi gaban komai, ta fi gaban raini. Idan mace tana sana'a ba mai raina ta ko a ina take. Sannan kuma abin da zan ɗan ƙara a kai, idan mace tana sana'a at least za ta samu kuɗin da za ta ɗan dinga canza kaya, yin anko, ɗan siyayyan su agogo, turare ɗin nan, ba sai saurayi ya miki ba. Idan saurayi yana zuwa gurinki yana ganin yes, da kanki kina yin wasu abubuwa, at least zai fi ƙara ƙaimi ya ga ma ya matsa an yi aure. Amma saurayi zai zo yau ba ni kaza, gobe ba ni kaza. Rashin sana'ar mata ya ja wa mata neman maza ta yanda ba ka tunani. Kawai tunda dai ba nan muka taɓo ba, zan ɗan ja tsumman labule na in ɗan tsaya a nan gurin.
Kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Kai ku kama sana'a fi. Kai ku tashi ku nema mata. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace.
Ya tsarin shugabancin ƙungiyarku yake?
To, tsarin shugabancinmu, wato Yarima, tun da nake a duniya ban taɓa ganin ƙungiyar da take girmama shugabanci ba irin wannan ƙungiyar da nake ciki ta Females Youth Development Concern Arewa. Wallahi ban taɓa ganin inda ake martaba shugabanci a wannan ƙungiya ba, saboda komai ana ba shi haƙƙinsa. Ana girmama shugaba, ana girmama magatakarda, ana girmama organizing secretary, ga su nan dai da dama, dukkanin wani ranks ana girmamawa. Kuma abin da zai baka walwala da jin daɗi a cikin ƙungiyar, kowa wanda yake da shugabanci ya san aikinsa, wani baya shiga aikin wani. To abin da ya sa nake jin daɗin ƙungiyar kenan. Kuma Ƙungiyar shugabanninta suna girmama membobinta. Ina bala'in, me ake cewa ne, ina bala'in ganin kimar wannan ƙungiya.
Ita wannan ƙungiyar naku an yi mata rajista ne? Kuma gwamnati ita take ɗaukan nauyinku? Idan ba ita ba ce, ya kuke samun kuɗin da za ku dinga kai kawo cikin ƙungiyar naku domin kare haƙƙin mata?
Eh, an yi mata rajista. Ƙungiyarmu tana da rajista, amma ba national register ba, wato CAC ba, wanda aka fi sani da Corporate Affairs Commission. No, ba ita ba. Ita ma insha Allahu muna sa ran cikin ƙarshen wannan wata za mu yi ta insha Allahu. Sannan abin da nake so in ɗan ƙara faɗa, ta yanda ƙungiya take samun kuɗin shiga kenan. Ƙungiya tana samun kuɗin shiga ta ɓangaren ƙirƙiran wasu abubuwa, musamman ma in iya cewa gurin saida forms, stickers da sauransu na ƙungiya. Akwai abubuwan da ƙungiya take fitarwa waje, to da shi take samun kuɗin shiga. Ƙungiya ba gwamnati ba ce take ɗaukar nauyinta ba. Ƙungiyarmu ba ta gwamnati ba ce ba. Kawai mu dai mun ba da ƙofa, ƙofa a buɗe take. Idan gwamnati tana buƙatar tallafawa ƙungiya, ƙofa a buɗe take, za ta iya kiran ƙungiya ta ce na ba ku kaza, ku yi amfani da shi wajen tallafa ma mabuƙata. To abin da muka sani kenan, amma mu ƙungiyarmu ba ta gwamnati ba ce ba. Ƙungiyarmu da ƙafarta take zaune, ba wai tana tattare ne akan gwamnati ba. Wannan shine dai a taƙaice.
A ƙarshe, wane shawara za ki ba al'umma wajen ganin an kare haƙƙin mata?
To, abin da zan ce ga al'umma baki ɗaya, musamman musulmai da suka san darajar mace, tun daga abin da ya danganci ɗaukar ciki, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wa wasainal insana biwalidaini ihsana, hamlathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Uwa ita ce ta ɗauki cikin ɗa tun yana maniyyi har ya zamo ɗa, kusan zan iya cewa watanni 30 tana ɗawainiya da shi. Bata bar shi a haka ba bacin ta haife sa, sai da ta ci gaba da renonsa har ya kawo kai ya fara tafiya da sauransu, sannan ta huta. Ta ɗauki ɗawainiyar abin da ya danganci kashinsa, fitsarinsa, rashin lafiyansa, in ya ci, idan bai ci ba, komai uwa ce. Sannan kuma abin da nake son ɗan ƙara faɗakar da al'umma akan mace, kada a manta mace mahaifiya ce, mace mata ce, mace ƙanwa ce, mace yaya ce. Kuma dole sai da mace duniya za ta zauna lafiya. Domin mace nutsuwa ce ga namiji, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Ali Imran. Ba lallai sai na kawo aya ba. Sannan kuma muhimmancin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mace, lokacin da wani sahabi ya zo yake tambayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin tsakanin mahaifiyata da mahaifina wa ya kamata na fi girmamawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ummuka, ya ce summa man, ya ƙara cewa ummuka, summa man, ya ƙara cewa ummuka, summa man, sannan ya ce abuka. Sai da ya kira mahaifiya sau uku saboda darajar mace kafin ya ce mahaifi. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ɗan shigar da tausayin mace a cikin zukatan maza, domin idan maza suka haɗu za su iya samarwa da mata jin daɗi. Sannan shi haƙƙi da ake kira na mace, maza ke tauye haƙƙin mata. Idan wani abu an ce da sakacin mata, amma mafi akasari haƙƙin ya fi tattara a kan maza. Da yawa mata ba sa jin daɗin zaman aure, kawai zama suke yi bisa haƙuri, ba wai a son ransu ba. Wasu ma matan suna da zama ne saboda 'ya'yansu kada su tagayyara idan ba sa gurin. Wannan shine dalilin da ya sa mata suke zama a gidan mazaje, ba wai don suna jin daɗin rayuwar aure ba. To da Allah ina ɗan jan hankali ga al'ummar musulmai, da Allah a dinga tausayawa mata, ake gani ana ƙoƙari ana sauƙewa mata haƙƙinsu kamar yadda Allah ya faɗa, manzo kuma ya isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na matasa a yau. A ƙarshe za mu so baƙuwar tamu ta ba da namban wayarta saboda ko akwai matan da suke da sha'awar shiga cikin wannan ƙungiya. A ƙarshe kuma ta yi ma masu saurare sallama. Mun gode.
To shikenan, zan ba da duk na san a haka ma ina fama da mutane masu kira, masu turo da saƙo ta ɓangaren saƙon karta kwana da kuma kafafen sadarwa. Sai a hankali, amma bari in ba da lambar, babu damuwa. 09061610751. Wannan ita ce lambar da za a same ni a kira insha Allahu. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.